الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب والعصف والريحان.
والحب
والحب والعصف والحب ذو العصف والريحان.
والحب ذو العصف.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفس إيمانها لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Ya yi haka ya ce Ali.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda kuka saba, mun haɗu a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 a layin Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya a nan cikin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Wannan shine darasinmu na uku a cikin tafsirin Alkur'ani wanda muka faro daga ranar farko na watan Ramadana. Sannan mun karanta aya ta 162 a cikin Suratul Baqara, wanda za mu tashi a yau aya ta 163 insha Allahu ta'ala. Mai Allah ya ce? Wa ilahukum ilahun.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Na'am. Kamar yadda muka ambata daga surar da muka faro zuwa wasu, daga ayar da muka faro zuwa wasu ayoyi da suke zuwa a gaba, akwai ka'idoji da muka karanta in ba ku manta ba na imani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana bayanin su a cikin waɗannan ayoyi ɗin. Yau za mu tashi a ka'ida ta uku, shine ayar da za ta koyar da mu samun ingantaccen imani da rabauta da samun aljanna da kuɓuta daga gidan wuta baya yiwuwa ga kowane bawa sai idan bawan na yana da tauhidi, yana kaɗaita Allah a cikin bauta. Shine Allah ta'ala ke cewa wa ilahukum ilahun wahid, kuma abun bautanku kaɗai shine Allah guda wanda ba a haɗa shi da wani. La ilaha illahu, lallai babu abun bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahman shine mai gamammiyar rahama wanda yake makafirai da wanda ma suke musulmi da ba musulmi ba. Daga cikin kalmar Ar-Rahman yana nufin mai gamammiyar rahama wanda musulmi da wanda ba musulmi ba yana amfana da ita, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba duk suna amfana da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin rahamansa akwai ruwan sama da yake saukarwa. Idan ruwa ya sauka kowa kan iya amfana da shi. Akwai abinci da ya tanada a doron ƙasa, hatta wanda yake zagin Allah yake cewa Allah yana da ɗa, shi ma yana amfana da wannan abincin. Shine ma'anan Ar-Rahman. Sannan kuma ya ce Ar-Rahim, mai keɓaɓɓiyan jin ƙai ga muminai kuma a ranar lahira kaɗai. Bambancin Ar-Rahman da Ar-Rahim shine Ar-Rahman yana yin kyauta a nan duniya ga kowa da kowa ta shafe shi.
La'alla saboda wanda ya munana aiki ya yi tunani ya dawo ya tuba ya gyara, ko kuma wanda bai kyautata aikin ba ya mutu a haka, an samu hujjan kama shi da dalili da za a kai shi gidan wuta. Ba zai ce ai Allah baka aiko da annabi ba, ya Allah baka saukar da littafi ba, Allah ai yunwa ta kashe ni ban samu abinci ba. A'a, an saukar maka da ruwan sama, ya fitar maka da tsirrai, ka ci abinci, ka shaƙi iska, ka girma, har ka yi aure, kila har ka haihu. Saboda haka ba wani uzuri da bawa zai ci je ma Allah da shi ba tare da ya kaɗaita shi da bauta ba. To shine a wannan ƙa'ida Allah subhanahu ta'ala yake nuna cewa wato tushe mafi girma na addini ma yana cikin wannan aya din, wato shine tushen musulunci, la ilaha illallah, wanda daga bisani ayar da za ta biyo bayan wannan ita kuma za ta zo ne ce nuni akan kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin abubuwan da mutane suke gani, suke iya taɓa su, ko suke hangen su, ko ba su gansu sun taɓa su ba, sun yarda cewa akwai su. To Allah ta'ala zai zo ya bayani akan waɗannan ayoyi. Amma a wannan ayan Allah ta'ala yana kiran mu, yana nuna mu zuwa ga mu kaɗaita shi da bauta, kamar yadda muka ga an samar da mu alhalin da babu mu. To ya nuna wata rana ko wani abun da zai sake faruwa, shine duk wanda ya mutu kuma za a sake tayar da shi a binciki ayyukansa, sannan kuma a yi masa sakamako da kyakkyawa ko mummunan abun da ya aikata. Domin da nan shekara 100 baya babu wanda ke raye a masallacin nan. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ashe wani lokaci bai zo a baya ba na shuɗewan zamani wanda ɗan adam ko ambatan shi ba a yi. Shekara 100 da suka wuce duk masallacin nan ba wanda ma aka san za a haife shi balle a san sunan shi. Kamar haka shekara 100 masu zuwa za a nemi duk wanda kenan ba kuma za a gan shi ba balle ma sai dai a tuna sunan shi ko a tuna abin da ya aikata ya bari a doron ƙasa. In ya faɗin ya bar alkhairi a ambace shi da alkhairi, in ya bar kishiyan haka a ambace shi da kishiyan haka. Allah ka sa mu cikin wanda za su bar alkhairi ba sharri ɗin ba. Ayan da ta wuce a baya Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa waɗanda suka kafurta za su dawwama a cikin gidan wutan jahannama, sannan kuma ya tsine musu, dan ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina, ko innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah ya tsine ma wanda suka kafurta ayan da muka karanta a jiya, kuma ya tabbatar da za su dawwama a wuta domin ba su da imani, don ya ce khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wala hum yunzarun. To wannan dawwama a wutan da Allah ya faɗa na sunfin kafirai, kamar yadda Ƙur'ani ya saba yana zuwa ne da alkhawfu war raja. Ƙur'ani in ya zo ya tsoratar da mutane, ya zaburar da su, ya tsorata su, sai kuma ya zo musu da abin da zai kwantar musu da hankali. Saboda wancan tsoron da aka sa ana so su nisanci gidan wuta ne, wannan kwaɗaitarwan kuma ana so ne su yi aikin aljanna don su samu rahama. To kamar haka su ma waɗannan ayoyi a wannan jerin gwano suke tafiya a kansa. A jiya Allah ya tsoratar da mu, ya faɗi akwai wuta, akwai la'antan Allah ga wanda ya mutu baya musulunci, kuma ya tabbatar ma wanda ya mutu ba musulunci zai dawwama a gidan wuta. To a yau kuma sai yake bishara ga wanda ya bi Allah, yake cewa ilahukum ilahun wahid. Ga wanda bai so ya shiga wutan can ta jiya, bai so ya dawwama a ciki, to ga hanya ɗaya tilo da za ta ƙwace shi, shine bauta ma Allah abun bauta guda ɗaya, kar ya haɗa shi da wani. Sannan sai Allah yake tabbatar da cewa wato dukkanin wanda ya ɓoye ilimi shi ma yana cikin wanda suke fushi. Bayan ya yi bayanin wannan cewa Allah yana fushi da masu wannan, yana la'antansu, ba ma a fatan za su samu rahama, wanda suka mutu a kafirci da waɗanda asalin wato suka ɓoye ilimi. Daga nan sai Allah madaukin sarki ya bayyana dalilin da ya sa ya shar'anta addini, dalilin da ya sa ya halicce ni da dalilin da ya sa ya halicce ka. Allah ta'ala bai halicce mu haka nan zube ba. Ko mota kaga an kera ta daga kamfani, akwai manufar da ya sa aka yi ta. Shi yasa ake yi mata manual wanda za ka karanta ka gane yadda za a zauna lafiya in kana so mota ka te nagarta. To kamar haka Allah ya halicce mu dan wata manufa, manufar ko ita ce bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ta'ala kuma ya turo manual ɗin da za a gane yadda za a zauna lafiya da shi. Idan ka sai janareto baka karanta manual ba, ka zuba masa ruwa, zai tashi? Ba zai tashi ba, sai dai ma injin ka ya buga ka yi asara. To kamar haka duk wanda aka halicce shi bai karanta Alƙur'ani ba, Bai karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi tambaya abin da bai sani a ciki ba, ya rinka bauta ma Allah da molanka, to duk abin da ya tarar shi ma fala ya lumanna illa nafsahu, kai ya zargi kowa face kansa. Saboda bayan an saukar da Qur'anin, daga cikin rahama ma sai da aka turo annabi ya ɗauki shekara 23 yana koyar da wannan littafi. To shine Allah ta'ala ke tabbatarwa a nan ya cewa wanda ya shar'anta wannan addinin na ayi sallah, ayi azumi, kar a yi zina, kar a sha giya, shine Allah madaukakin sarki. Tunda ko har shi wannan, to lalle shine ya dace wato a bauta mishi shi kadai. Sannan kuma la yu'bada ghairuhu, ba a bauta ma waninsa. Inda ɗan adam yau zai haifi ɗa, ya wahala da ɗan nan, ya wahala wurin auro mahaifiyarsa, ya yi ɗawainiyan suna, ya yi ta makaranta, ya yi ta rashin lafiya, ya yi na ciyarwa, ya na gidan haya, ya na wutan nefa da ruwan famfo. Lokacin da ɗan nan ya girma ya kawo ƙarfi, sai ya kalli mahaifin ya ce da shi, kai ba mahaifina ba ne, ba ni ba ka. Kana ga za a zauna lafiya? Ko shakka babu mahaifin nan ba zai taɓa jin daɗi a rayuwarsa ba. To walillahi almathalul a'la, Allah madaukakin sarki shine mafi cancanta fiye da wannan. Shi ya samar da mutum daga rashi, arzikinsa bawa yake ci. Duk abin da ɗan adam ke amfana da shi a doron ƙasa daga rahamar Allah ce. Har yake cewa da za mu zauna mu ƙidanye ni'imomin da Allah ya mana, to ba za mu iya ƙirge su ba har sai dukanmu mun mutu kafin mu gama ƙirga su. Dan ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku zauna ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, to ba za ku iya kai ƙarshen su ku iyakance asalin wato yawansu ba. Shi yasa wanda ya samar da mu shine ya cancanta a bauta mishi, kuma kar a ɓoye shiriyansa. Abin da yake so na shiriya a bayyana shi, kuma kar a haɗa maganan Allah da maganan wani a ma'auni guda. Idan aka ce ga abin da Allah ya ce, kada ka ce ai ka san muna new century ne, muna 21st century, ko an shigo wani ƙarni mai zaman kansa. Allahn da ya halicci ka ya sanya ka ka bauta mishi, shi ke da wannan zamanin, shi ke da wannan century din, kuma ya fi ka saninta. Don haka ana aiki ne da wahayi ba da molanka ba. Tunda Allah ya ce ga yanda za a yi, to ba a auna maganan wani da na Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci wannan haƙiƙanin fahimta, shi yasa Allah ya yarda da su. Idan aka ce Allah ya ce abu kaza na da kyau, kada ka ce ai muna ganin research ya nuna kaza. Ƙarshen research shine Alƙur'ani, tunda daga sama ya sauka, kuma wanda ya ce ai shine ya halicci research inda mai research in gaba ɗaya, kaga magana ta ƙare. To don haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gamsu cewa duk abin da Allah ya ce ayi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, a cikin yinsa akwai amfani, a cikin rashin yinsa akwai sharri da cutarwa, ko mutum ya gane ko bai gane ba. Kuma akan wannan ana son duk wanda ke son Allah da manzansa, ana girmama duk wanda ke girmama maganan Allah da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana baran-baran a ba da baya ga duk wanda ya soki Alkur'ani ko ya soki ingantacciyar sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin an samu daga Abdullahi Ibn Umar, wanda babban sahabi ne, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da mahaifinsa. Wata rana ya miƙe gaban mutane yana musu nasiha, ya ce da su, la tamna'u ima Allahi masajidallahi. Idan mata sun nemi za su je masallaci, kada ku hana su zuwa masallatayyan nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi haka. Sai ɗan shi Bilal ibn Abdullahi Ibn Umar ya miƙe ya ce, lanamna annahunna, wallahi sai mun hana matan nan zuwa masallaci. Shi ɗan ya faɗi haka ba dan yana jayayya da mahaifinsa ba, sai dan abin da ya ga mata sun fara yi wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yi. Kila sun fara bayyana ado ko suna ɗaga murya har maza suna jin sautinsu, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yin wannan. To shine sai Abdullahi dan Umar ya bi shi, ɗansa ne na cikinsa, ya fella takobi ya bi shi da gudu. Bilal ya tsere. Da ya tsere, Abdullahi dan Umar ya tsaya yana haki, ya kalle shi ya ce, ina rantsuwa da girman Allah, inda na kama ka sai na datsa harshenka da wannan takobin, sai na raba ka da harshen jikinka. Ina cewa annabi ya ce, kana cewa sai kun yi? To kaga shine wa ilahukum ilahun wahid. Sahabbai sun fahimci idan Allah ne ya ce a yi, to ba a haɗa maganan Allah da maganan wane ne wani, ka'inun man kana, ko wane ne wannan mutum.
Sai ya ce mishi la ukallimuka abadan. Ya faɗa mai maganganu masu zafi, ya ce ba zan ƙara maka magana ba. Sai da manyan sahabbai irin su Abdullah ibn irin su Abbas suka sa baki suka lallashe shi, sannan ya dawo yana ma ɗan shi magana. Menene laifin ɗan? Saboda ya haɗa, ya nemi ya kishiyanci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kishiyanta ce ba ta ganganci ba, kishiyanta ce ta fahimta da abin da ya fahimta. Domin hatta na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana cewa tana ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawon rai, to da sai ya hana mata zuwa masallaci, saboda abin da suka ƙirƙiro na daga baya. Kaga suna kwalliya, suna sa turare, ana jin ƙanshin jikinsu, suna ɗaga sautinsu, maza suna jin saututtukansu. Ta ce tana ga da ya yi tsawon rai da sai ya ce mata kar su je masallaci. To amma tunda bai faɗi haka ba, kuma har ya mutu bai canza hukuncin ba, kuma wannan abin da ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, sai ya sa babu wanda ya hana su. To da wannan ke nuna mana wannan aya tana nuni cewa ba haɗa maganan Allah da maganan wani mutum kowane ne shi. Idan Allah ya ce ga yanda za a yi, idan duk jikinka kunni ne, wani na cewa akwai implication, ba wani implication. Implication ɗin kenan in ba a yi ba za a jahannama, idan an yi kuma za a je aljanna. Ba wani abu mai cutarwa a cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kaga Allah ya hana ka, wallahi tallahi akwai cuta ne a cikinsa, kai ne baka gane ba, amma shi da ya halice ka ya sani. Kuma duk abin da Allah ya ce ka yi, ina muku rantsuwa da Allah akwai amfani a cikin yin amfani ta duniya kafin ta alkiyama. Don haka ya zamto ma'auninka shine, shin Allah ya faɗa? Eh, Allah ya faɗa. To alhamdulillah, mu ko za mu aikata, ko da za mu rasa rayuwarmu ne, Allah ya siya rayukanmu. A'a, Allah ya ce babu kyau, to ba za mu yi ba. Ko me za mu samu? In za a tara duk kuɗin duniyan nan a ba mu, in dai wannan abun akwai haramun ko riba a ciki, to ka haƙura da shi. To Allah madaukin sarki shine abun bauta na gaskiya, domin faɗinsa da ya ce ilahukum, ma'ana ayyuhan nas, ya ku mutane ku sani abun bautanku ilahun wahidun, abun bauta ne guda ɗaya wanda shi kaɗai yake ɓanta a zatinsa, babu wani kaman shi, babu wanda kuma isa ya zama irinsa. Wa asma'ihi, kuma shi ne wanda ya cancanta a sunayensa shi kaɗai. Duk duniya kai ka taɓa jin wani mai suna Allah? Baka taɓa ji ba. Shine Allah da kansa yake cewa hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taɓa jin wani akaran bana? Ko Fir'auna da ya tashi tsiya ya kasa ce ma kansa Allah kai tsaye, sai dai ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Rara gefe ta yi, ya san yana cewa sunan shi Allah a ranar ba zai kwana ba. Kuma ko yau wani ya haukan sa ma kansa suna Allah, to ka jira ka ga yadda Allah zai yi da shi. Shi yasa Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taba jin wani wanda ya sa ma kansa suna Allah? To a sunayensa ba wanda yake tarayya da shi. Kuma sunayen Allah dukkaninsu suna cike da kamala, haka nan a siffofinsa. Sannan ilahukum ilahun wahid, abun bautanku guda ɗaya a siffofinsa. Allah yana da siffa ta rinjaye. Allah shine alƙaharu, shine yake rinjayen duk wani mai ƙarfi. Wanda yake jin ya fi kowa ƙarfi, zai kashe wane, zai ɗaura wane, zai ba wane, zai hana wane. Ana nan sai ka ji an ce yana asibiti, shine Ingila, shine Germany, ana ta farautar lafiya babu lafiya. Ya ba kanshi lafiya mana idan ya isa, ba zai iya ba. Ran da Allah ya ce ransa ta dawo gare shi, in duk duniyar nan security ne da bodyguard ɗinsa, ba zai hana mala'ika saukai tafi da rayuwarsa ba. To wannan ilahukum ilahun wahid, abun bautanku guda ɗaya, shine wannan wanda yake da siffofi waɗanda ba mai irinsu. Allah ta'ala yana da wasu siffofi wanda ya ara ma mutane wani ɓangare na wannan siffofin. Na ce arawa saboda ko an yi tarayya da shi a suna irin na siffan, ba a tarayya da shi a irin kamalan da siffan take da shi. Misali, ɗan adam yana ji ko baya ji? Yana ji. Ɗan adam yana gani ko baya gani? Yana gani. Allah ma ya tabbatar da wannan a cikin suratul insan, suran da ta yi magana akan mutum ɗin ma, ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. A gaba sai ya ce me? Faja'alnahu sami'an, muka sa dan adam yana ji, basiran, kuma yana gani. Kaga Allah ya tabbatar dan adam yana ji yana gani. Sannan shi ma ya tabbatar ma kansa da ji da gani. Dan amma kafin ya tabbatar ma kansa sai da ya kore maka tunanin kar ka ɗauka irin jinka ne ko irin ganinka ne. Dan da farko ma cewa laisa kamithlihi shay'un, Babu wani abu da ya isa ya kama da Allah, babu kwatankwacin Allah. Amma tare da haka, wa huwa sami', lallai Allah mai ji ne, basir, kuma yana gani. To wancan jin da ya ce dan adam na yi, da jin da ya ce yana yi, da ganin da ya ce dan adam na yi, da shi ma ganinsa iri ɗaya ne? A'a, ba iri ɗaya ba ne. Menene bambancin su? Ganinka yana da tawaya. Idan dare sai ka ce a ban tocila in gani, kamar fa na ji motsin kunama a wurin nan. Kaga ashe akwai shamaki da tawaya a ganinka. Idan abu ya nesa sosai sai ka ce bari dai ya matso mu gani, kamar fa ba shi ba ne. Wasu su ce wane ne, wasu ce ba wane ba ne. Kaga ganinka yana da tawaya. Yanzu da kake zaune a nan, idan wani abokinka na ce yana zagin ka, ba za ka taba ji ba. In kuka haɗu ma ya ce sannu da zuwa, sai ka ce na gode, alhalin zagin ka yi ɗazu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga dukkan su dai abu ɗaya ne. To bambancin shine na Allah subhanahu wataala shi ba shi da tawaya a ciki. Allah subhanahu wataala ya nuna mana a cikin Alkur'ani cewa hatta ganye da yake faɗi ya bushe ya faɗi daga jikin bishiya, Allah ya san da cewa bishiya kaza da na bata ganye guda kaza, yanzu idan na bata guda 10,000 ne, guda ɗaya ya bushe ya faɗi, yan saura 9,999 a jikinta. Shine yake cewa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi dhulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ya ce babu wani ganyen itaciya da zai faɗi sai Allah ya san cewa ganyen da na halitta guda kaza wasu sun bushe sun faɗi, saura guda kaza. Haka nan yabis, busasshe, Allah ya san wanda ya bushe ya mutu, haka nan wanda yake bai bushe ba Allah ya sani. Ya ce face duk suna ƙididdige a cikin Lauhul Mahfuz. To kaga wannan ganin Allah shi ba irin ganin mu ba ne, jinsa ba irin jin mu ba ne. Idan jin mu yanzu duk masallacin nan da zan ce ya Allah ka sa mu shiga Aljannatul Firdausi, me za ku ce? Kaga zan ji wani gurnani ne ya tashi gaba ɗaya na amin, amma ba zan iya gane wancan da ke baya ya buɗe baki ya faɗa ko wancan da ke nesa ba. Ni dai na ji kalman amin ta taso bai ɗaya, amma shi Allah ta'ala yanzu ya san wanda ya faɗa da wanda ya kuskuren wasali da wanda ya faɗa kaɗan da wanda ya da yawa, duk Allah ya bambance a tsakani. To da wannan shi ke nufi da ilahukum ilahun wahid wa af'alihi, kuma shi kaɗai yake ɓanta da aikace aikacensa, shi ke ɗaukar rai. Idan ya ce yau na zai mutu, ba wanda ya isa sa shi iya kaiwa gobe. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan Allah ya ce a daren yau na zai arziki, in duk duniyan nan makiyansa ne, a daren yau sai Allah ya azurta shi, kamar yadda ya azurta Annabi Musa a jikin Fir'auna. Fir'auna makiyin Annabi Musa ne. Fir'auna sai da ya kashe wasu ƙoƙarin ya kashe Annabi Musa, amma da yake Allah gwani ne sai ya azurta Annabi Musa a jikin Fir'auna. Shine ma'anan ilahun wahidun, abun bauta guda ɗaya wanda shine yake banta da duk waɗannan ayyuka, ba a haɗa shi da kowa kuma ba shi da kishiya. Wa huwar Rahman. Don haka ku gane Allah shine mai rahama. Duk abin da za ka nema, ka nema a wurin shi. Fabtagu inda Allahi rizq, idan arziki kake nema, idan buwaya da ɗaukaka kake nema, je ka wurin Allah ka roƙe shi, idan alkhairi ne zai baka. Man kana yuridu al'izza falillahi al'izzatu jami'a, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Duk wanda ke neman buwaya da ɗaukaka, to gaba ɗaya a wurin Allah suke. Ayyukan ƙwarai suna ɗaguwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma idan mutum ya aiki nagari suna ƙara masa daraja. Daga cikin abin da ya zo dangane da wannan aya kafin mu wuce shine hadisi ya tabbata daga Abdullah ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai kafiran Qurayshawa sun kasance suna samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce da shi sif lana rabbuk, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, siffanta mana Ubangijinka, ya ubangijin naka yake. Ko dai suna faɗi da izgilanci, ko kuma wasu suna yi da tambaya saboda a yi musu bayani su gane addini kuma su shirya. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Bayan Allah ya saukar da wannan ayan, tana gama sauka sai kuma ya saukar da qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A lokaci guda suka sauka, wanda dukkaninsu suna kira ne zuwa ga mene? Zuwa ga tauhidi, suna kira ne zuwa ga kadaita Allah madaukakin sarki. Kamar yadda aka samu daga Asma'u binti Yazid ibn Sakan, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ta ji manzan Allah akwai wani yaro yana magana yana ɗauke min hankali. Ta ji manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa Sunayen da idan aka roƙi Allah da su, Allah bai dawo da addu'an bawa, su ne wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wannan aya da muka karanta, a cikinta akwai sunayen da idan ka fake da su ka roƙi Allah, to Allah ba zai taɓa ƙin karɓan addu'anka ba. Da kuma ta ce da faɗin Allah a cikin surata Ali Imran da ya ce alif lamin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Idan ka roƙi Allah da waɗannan, kamar mutum ya ce Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu la ilaha illa antal hayyul qayyum. Idan ka karanta wannan ka roƙi Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai taɓa dawo da addu'anka ba, ta tafi kenan kamar yankan wuka, ba boka ba laya. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ya tabbata cikin hadisi kamar yadda ta kawo, kuma Abu Dawud ya fitar da hadisi mai lamba 1496. Don haka nan dai kaɗaituwan Allah Maɗaukakin sarki rahama ne ga dukkan bayi. Sannan kuma Allah ya siffanta kansa cewa da shi mai rahama ne ta yadda yake ni'imta bayi gaba ɗaya. Sannan kuma mai jin kai ne ta yadda yake yaɗa rahaman nashi ya zamto kowa ya samu wannan a cikin muminai wanda suke bayi na ƙwarai da wanda ma suke ba bayin Allah na ƙwarai ba. Don haka wannan aya tana lalata a ce an haɗa ma Allah kishiya, an haɗa Allah da wani. Wannan aya tana ruguje duk wani wanda aka haɗa shi da Allah. Wannan haɗin fa koda a cikin soyayya ne, ku riƙe wannan. Koda a cikin soyayya ne, ba a son wani kamar yadda ake son Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul baqara za mu zo mu taras ya nuna cewa a cikin wanda suke masa shirka, wanda zai musu azaba, suke son wasu mutane kamar yadda ake so a so Allah. Kamar yaya? Akwai wanda in ya fushi ko in wani ya yarda ko Allah zai fushi, sai kaga mutum yana aikata abin da zai sa ogan shi ko uban gidansa ko matan shi ko ɗansa ya yarda da shi. Kun fahimci magana? Ya nuna wannan soyayyan ta karkata zuwa ga san wanda ba Allah ba fiye da Allah. Ina fata kuna fahimta na jama'a. Idan har Allah zai ce kaza bai da kyau, sai wani ya zo ya nuna shi yana son abin, sai ka bar na Allah saboda wane yana so, sai ka yi dan kana son wane. To a wannan lokacin mutum ya yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ba wannan ba, ka ji ma kana son wani kamar yadda ake son Allah laifi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi, wanda suke riko da wasu wanda ba su kai Allah matsayi da daraja da kamala ba, andadan, suna riƙonsa a matsayin kishiyoyi ga Allah. To ina laifinsu yake? Yanzu dai an ba mu labari ne a nan. A ina laifin yake? Sai Allah ce wallazina amanu, su ko masu imani, ashaddu yuhibbunahum.
يحبونهم
Menene laifin? Yuhibbunahum, suna son waɗancan mutanen da abubuwan, ka hubbillahi, daidai da kamar yadda ake son Allah. To wannan mun ji laifin. Me hukuncin su? Sai ce wallazina amanu, su ko waɗanda suke da imani. Kaga ya nuna masu wancan aikin ba su da imani a wurin Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, su suna tsananin son Allah ne, suna yarda da yardan Allah, suna fushi da fushin Allah, suna badawa da umarnin Allah. To wannan ita ce ake ce ma shirkul muhabba, mutum ya zamto yana son wani irin yadda ake son Allah. Ya Allah kai mana tsari da wannan. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin wannan aya don mu zamto na farko dai mun yi imani da Allah, mun yarda da shi. In kun lura, ayan tana kiran mu zuwa ga imani ne da tauhidi. Shi ko tauhidi muhallinsa zuciya ne, a zuciya ake ƙudurce shi. To sai ayan da za mu shiga yanzu, ita kuma za ta mana umarni da abubuwan da za mu yi la'akari da su saboda imaninmu ya zauna, abubuwan da za mu gane su mu riko da su saboda wancan imanin da Allah ya samu wurin zama a zuciyarmu, wancan kafircin da aka faɗi wasu sun dawwama a wuta ya fita daga zuciyarmu ya ba mu wuri. Shine Allah ta'ala yake faɗi a gaba yake cewa inna fi khalqis samawati. Na.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai a cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili, da sassaɓa wanda dare yake yi, wa nahari, da yini, wal fulkin lati tajri fil bahri, da jirgin ruwa wanda yake tafiya a cikin ruwa, bima yanfa'un nas, yake tafiya da abin da ke amfanar da mutane a cikinsa na kaya ko dabbobi, wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da Allah ya saukar na daga sama na ruwa da sauransu, min ma'in, na daga ruwa, fa ahya bihil ard, wanda a sanadiyan saukar ruwan nan sai kaga ƙasa ta rayu, ba'da mautiha, bayan mutuwanta, wa batha fiha min kulli dabba, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya yada duk wata halitta mai tafiya a cikin ƙasa, wa tasrifin riyahi, kuma ya rinka jujjuya iska, wa sahabi, da girgije wanda Allah ya sanya girgijen nan da ke ɗauke da hadari, musakharatin bainas sama'i wal ardi, da kuma girgije da aka hore shi tsakanin sama da ƙasa. Idan ka kalli wannan, in kana da hankali, la ayatin liqaumin yaqilun, akwai abun lura da hujjoji ga mutanen da suke da hankali, ya isa su gane Allah. Jama'a, muna tare? Allah subhanahu wa ta'ala yana mai ba da labari a cikin abubuwan da ya halitta masu girma, wanda su ne sama da ƙasa da dare da yini da jirgin ruwa da ruwan kansa da dabbobi. In an ce dabba, duk wani abin da ke takawa yake tafiya a ban ƙasa, da iska da girgije da ke ɗauke da hadari da sauransu. Dukkanin waɗannan akwai alamomi da ke nuni, suke zama hujja akan cewa lallai Allah shi kaɗai ne wanda ya dace a bauta masa. Kuma ana iya riskan wannan ko da mutum hankali kaɗai gare shi, ba shi da imani. Domin tauhidin rububiyya, idan an ce tauhidin rububiyya, shine tauhidin da ke magana akan kaɗaita Allah da samar da halitta da azurta halittan da rayata da kashe ta. Har waɗanda ba musulmi ba tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa yin gaddama akan cewa Allah ne yake yin waɗannan ayyuka. Domin Qur'ani ya faɗa, ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah, sai su ce Allah ne. In ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, sai su ce Allah ne. Inda rikicin yake shine wa za a bauta ma, sai su ce Trinity ne, the Father, the Son and the Holy Spirit. Shi kuma Allah ya ce wala taqulu thalatha, kar ku ce su uku ne, shi kadai ne. Innama ilahukum ilahun wahidun, shi kadai ake bauta ma. Tunda kun yadda shi kadai zai samar da halitta, ai akwai rashin adalci kuma ku ce ba shi kadai za a bauta ma ba. Ina fata an fahimci wannan. Yayin da Allah ya saukar da ayan da ta shuɗe, wacce ce ita? Wa ilahukum ilahun wahidun da muka karanta. Bayan Allah ya saukar da wannan aya cewa abun bautan ku abun bauta ne guda ɗaya, sai mushrikan Makka suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa wai sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abun bautan mutane abun bauta ne guda ɗaya, falyati bi ayatin in kana sadiqa, to ya zo da wata alaman da ke nuna wanda ya yi wannan halittan abun bautan nan shi kaɗai ne. Kun gane ko? Ya zo da dalilin da ke nuna Allah da ya ce a bauta mai shi kaɗai, me zai nuna mana a matsayin evidence, menene fact da za mu gane shi kaɗai cancanta a bauta mishi? Kaga wannan rashin hankali. Kai baka ga alaman shi kaɗai ɗin ba ne, ba ga ya sa maka tunaninka kai kaɗai kake yi ba, ko tare da wani kuke tunani? Ba tare da wani kuke yi ba. To shine Allah ta'ala da suka yaji sun faɗa haka, shine sai Allah ya saukar da wannan fanazalat Allah subhanahu fanazala Allah ta'ala, sai fa anzala Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard. Abinda nake so ku sani game da wannan aya kan mu shiga cikin fassara ta shine, a cikin ayan Allah zai faɗo su hujjoji guda takwas wanda suke tabbatar da tauhidi, wanda duk mai hankali idan ya kalle su da natsuwa, to.
To tabbas zai bi Allah ya bauta mishi. Idan kuma mutum ya gagara fahimtansu, to zai wahala ya samu kaso a cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mutum ya fada halakar da sai kuma in Allah ya tsamo shi. Allah ka tsamo mu baki ɗaya. A cikin su ayan Allah ya bayyana mana a fili cewa wato wannan ayar da Allah ya kawo tana neman mushrikai da su zamto su bauta ma Allah shi shi kadai, wanda a cikinsa ya yi nuni da cewa Allah shine wanda ya san abin da ke cikin sama. Allah shi ya san abin da ke cikin ɗabi'u na mutane da duk wani abu wanda ɗan adam zai gudanar da shi a rayuwa, Allah shi ya samar da wannan abu. Kuma kafirai ma sun faɗa, don Allah ya faɗa cikin suratul Zumar yake cewa wala in sa'altahum, inda zaka tambayi kafirai, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sama da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne ya halicci sama, Allah ne ya halicci ƙasa. To wannan yasa sai ayan ta ambaci abubuwa guda takwas da na faɗa muku wanda suke tabbatar da Allah shi kaɗai ne abun bauta, kuma suke zama hujja akan cewan Allah shi ne ya halitta, babu kuma wanda ya isa ya shiga cikin sha'anin halittan Allah, ko a samar da halittan ko a juya al'amuran halitta ɗin. Samar da halittan, in Allah ce wane zai haihu, ba kai saka ce ba zai haihu ba. Idan Allah ce wane ba zai haihu ba, ba kai saka ba shi haihuwa ba. Dan ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah subhanahu wataala ya nuna yana ba wasu haihuwan 'ya'ya maza zalla, wasu mata zalla, wasu 'ya'yansa akwai maza akwai mata, wasu ma Allah ya sanya su bakarare ne, mutum ba zai haihu ba. Sai ya ce innahu alimun, Allah yana sane da kasan da ya ba kowa, kuma ba kiyayya ta sa bai sa wane ya haihu ba, ba kiyayya ta sa ya ba wani 'ya'ya mata kaɗai ba, ba kiyayya ta sa ya ba wani 'ya'ya maza ba. Alimun, ya san hikiman da ke cikin haka, saboda wani in aka ba shi haihuwan zai rasa imanin shi. An fahimci magana? Ko za a ba shi ɗan da zai zo ya sa shi kafirci, ɗan da zai zo ya sa shi kanshi ya bar musulunci. Kaga wannan da a yi rasasa rasasa, gara shi ya tsira da imani, a riƙe ɗan shi ya je aljanna ya samu wildanun mukhalladuna. An fahimci wannan. Sannan kuma qadirun, Allah mai ikon ya sa a yi haka ne. Idan ma ya ce hakan, waye sai tambaye shi dalili? Bahaushe ce kai da kaya duk mallakan wane ne? Mallakan wuya ne. To qadirun, Allah yana da iko ya sa haka din dan ya jaraba mu. Wanda suke cikin jarabawar rashin haihuwa, Allah ka ba su haihuwa don tsarkin sunayenka. Da haka kamar yadda na faɗa, wannan aya tana ɗauke da saƙonni guda takwas da suke tabbatar da imani. Saƙo na farko shine as-samawat, sammai da Allah ya sa a sama gare mu, sammai da muke ganin su. Allahu allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin, ya ce me? Tarawnaha. Ga sama nan, ko kun ga filas da suka riƙe sama? Da aka je China an ga wani fila da aka yi ya riƙe sama, da aka je Ingila aka ga wani, aka zo Saudiya aka ga wani filan daga su suka tokara sama, kamar yadda waɗannan ginin suka tokara masallacin da muke karatu. Ba za ka gani ba, bi ghairi amadin, babu ginshiki da ya riƙe ta. Tarawunaha, ai kuna gani. Ina ma'ana tarawunaha? Kun san da ina son halaka ku, na saki sama, akwai wanda sai ce yau ba zai mutu ba. Da Allah zai ce sama sauka ki danne su, akwai wanda zai je wani wuri ya ɓoye inda zai tsira? Babu shi. Tarawunaha, kuna gani. A wani wurin ya ce sun marji'il basara karratai, ka kalli sama kallo so da yawa, in ka kalle ta ka sake kallo, hal tara min futur, kaga wani wuri da ya tsage a sama, ko kaga wani wuri da ya tsufa kamar yadda gidanka ke tsufa ka canza fenti, kaga wani wuri da ke da gargada kamar yadda titin garinku ya fashe. To wanda ya wannan aikin ka kiyaye shi, ka bi shi a hankali, ka yi riko da abin da yake so. Sannan kuma a lokaci guda bayan ya tsoratar da kai, yana nuna maka kamar yadda ka ga baka ƙure ni ba, ka hau jirgi. Malam, kakan hau jirgi ka ga yana gudu 900 km per hour. Haka za ga jirgi yana gudu wani lokaci. Mun taɓa hawa jirgi a Saudiya za mu dawo, suka ce zai yi gudun 560 km ne per hour. Sai jirgin ya samu delay a ƙasa, bai tashi a kan lokaci ba sai da ya kusan minti 30. Yana ɗagawa suka ce za su yi covering, kowa ya sa belt, za su yi covering ɗin wannan minti 30 ɗin. Don haka za su ƙara speed ɗin jirgin ya koma 960 km per hour. Kenan a cikin minti nawa zai je Kano? Kano fa kilomita 300 ne.
Minti 20 ya sauka a Kano kenan fa. Awanka 3 shi zai mai da shi minti 20. To amma duk wannan gudun da yake yi, kai kaga ya ƙura sama? Kai kaga ya fita daga sama? To dan me kai za ka yi girman kan da ba za ka bauta ma wanda ya halicci sama ba? Yanzu titin Abuja zuwa Kano an yi shekara 8 ba a gama ba, amma shi Allah ya halicci sama gaba ɗaya da ƙasa da abin da ke ciki a cikin kwana 6 ne. Walaƙad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyami. Allah ya ce sama da ƙasan da duk abin da kake gani, da wannan ruwan da muke sha, da iskan da muke shaka, da abincin da muke ci, da dabbobinmu, da komai, Allah ya ce a kwana 6 muka halicce su da duk abin da ke tsakaninsu. Wani zai ce kai, wani aiki sai Allah. Ya ce baka ma ga aiki ba, wa ma masana min lugu, ba mu gaji ba. Da mun so za mu yi sa a kwana 2, da mun so za mu yi shi a sakan 1. Wallahi da Allah ya so zai halicci sama da ƙasa tsakanin kafin da nunun, saboda ya ce innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kasance ne sai ya kasance. To na farko, aya ta farko, za fa ku taya ni kirgawa ne saboda kar ku yi bacci. Ta farko ita ce sama. Allah ya faɗa ce inna fi khalqis samawati, a cikin halittan sama. A cikin saman nan Allah yana nufin mu dubi mu gani, mu dubi dubi irin na tunani, kaga yadda Allah ya ɗaga sama a cikinta, kaga irin tsarin da aka yi ma rana a ciki. Kai yanzu fa ko riganka ka shanya rana ya dinga dukansa sai kaga ta koɗe. To amma a cikinta rana ke tafiya, a cikinta wata ke tafiya, a cikinta taurari suke. Wai ma in tambaye ku, litar ruwa nawa sama ke riƙewa? Tankin gidanka ka sa 6000 liters, kana cewa sai an ƙara fa filas ɗin nan kar ya faɗo. To sama lita nawa take riƙewa? Jama'a, kuna fahimtar girman Allah kuwa? Wallahi tallahi irin ayoyin nan suna da daɗi a zuciya, sai ka ji suna raya maka imani, sai ka gane ashe duk wahalar rayuwar da ake, wata rana za ka yi dariya don mai arzikin yana sama. Idan ya ce ta sauko, Allah ya ce fawa rabbi sama'i wal ardi innahu la haqqun wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A cikin sama arzikin ku yake, wa ma tu'adun, da abin da ake muku alkawari na aljanna tana sama. To da wannan Allah ta'ala ce ka duba a cikin halittar sama ka gani abin da ke ciki na rana da abin da ke biyo baya na taurari. Taurarin nan kuma mukhtalifatul maqadir wal af'ad, wani tauraron babba, wani tauraron ƙarami, wani tauraron yana kusa da ƙasa, wani yayi nesa da ƙasa. In ka kalla da kanka zaka gane akwai distance tsakanin wani tauraron da wani. Wani tauraron kana tsaye sai ka ga shu ya wuce tare da wasu yula. Me ya faru? Jifa Allah ya mashaidanu da suka so su sato maganar mala'iku. To duk a cikin sama fa ake wannan sha'anin, ya ku yan uwa. Sannan da ni da ku dukkanmu idan mun mutu faran mu sama za a yi da ita. To ku duba ku ga abin da Allah yake faɗa, sannan kuma da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yake jan hankalinmu akan mu yi tunani akan wannan. Ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqakum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Yanzu mutane ba sa yi tunani ba game da sama fawqahum, wanda gata nan a sama akan ku. Kaifa banainaha, ya muka gina sama? Ina injiniyoyi? Akwai injiniya a masallacin nan? To in ma babu shi, shin za mu iya samun injiniyan da ya fara kafa rafta kafin a gina ƙasa a yi digin? Da kamar wahala. Babu shi ma, ba za ka same shi ba. Duk injiniyancin shi, ko Amurka ya je ya karanto injiniyarin, kaga mutum na tada kwala yana jan suit yana cewa ainihin marine engineering na karanta. To babban injiniya shine Allah. Kuma yana gaya maka in baka yi masa sujada ba da matsala, ka zo ka bauta mishi. Allah ya fara ambatan sama saboda ita ya fara halitta da ya nuna maka shi ba sa'anka ba ne. Kai in za ka fara gini dole da ƙasa kake farawa, in ba ƙasan sama ba ta zama. To shi sai ya fara da sama, ya ce kuma fi yaumaini, duk a cikin kwana 2 muka halicce su. Jama'a muna tare ko? To shine Allah ya ce ba ku gani ba kaifa banainaha, yanda na gina sama a saman ku, wa zayyanaha, muka ƙawata ta. Yanzu da take ƙasa da haske sai ta ma ta haske saboda ya zamto kalan saman yayi macin da na ƙasa. Ko ba haka bane? Ko kai yanzu ka sa riga shuɗiya ka ɗauko jan hula ka ɗaura sai kaga ka zama riot kalo. Ba su mariyin each order ba. Sai Allah ya sa ta ta dace. An jima kuma duhu na shigowa sai Allah ya sa ita ma ce duhu. Saboda me? Saboda ya zamto duhun ƙasa ya dace da saman, ku ji daɗin yin bacci, kada hayaniya ya hana ku yin bacci. Haka Allah ya faɗa.
Ya ce waja'alna laila libasa, muka sa dare ya zamto tufafi ne a gare ku. Waja'alna nahara ma'asha, lokacin yini kuma ya zamto lokacin neman abinci da kwaramniya, sai aka haska muku garin don ku nemi hanya abincinku. Da dare yayi sai a lulluɓe daren. Sannan kun gaje, ce waja'alna naumakum subata, muka sa bacci ya zama hutu a jikinku. Duk ku kashe injin ku yi sabis, zuwa asuba ku miƙe ku ɗaura daga inda kuka tsaya. Yanzu wanda ya maka wannan aikin, don Allah, don Allah, ba zai zama abun kunya ba ya ce kai sallah ka ƙi yin sallah akan lokaci, ya ce kai azumi ka ƙi yin azumi, ya ce ka ciyar da masu rauni har ka rinka jin wai in ka ciyar za ka rasa shi abin da ya baka za ka iya biya? Ba za ka iya biyan shi ba. To shine kawo aya ta farko da ke tabbatar da tauhidi, ita ce sama. Sannan kuma a cikin wannan saman da muke gani, a cikinta ne mala'iku suke. Hadithi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wurin da zaka iya sa shibir faɗin hannunka a sama face akwai mala'ika a wurin yana yi ma Allah sujada. Ga Baitul Ma'mur, shi ma yana cikin sama, wanda Allah ya rantsuwa da shi a cikin Suratu Tur. Albai wal Baitul Ma'mur, Allah ce ina rantsuwa da gidan da ake raya shi da ibada. Menene raya shi da ibada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku 70,000 suke shiga cikin gidan su yi ma Allah sujada kullun duniya, kullun ranar duniya. Idan suka fita, gobe wasu 70,000 ɗin za su shiga, wancan na farkon ba za su sake dawa ba. Kullun set by set, 70 70, 70,000, 70,000, haka za su yi ta shiga sai an tashi alkiyama, har sai an zo iza sama'un fatarat, iza sama'un shaqqat. Allah ya kyakketa sama, ya tafiyar da taurari. Wannan Baitul Ma'mur ɗin, ina muku rantsuwa da Allah, tunda dai annabi ya faɗa kuma ya tabbata, a yanzu haka mala'ikun nan ko dai ɗazu sun shiga sun fita, yanzu ba sa ciki, ko yanzu haka muna magana ɗin nan suna ciki, ko kuma an jima za su shiga. Tunda dai annabi sallallahu alaihi ya faɗa, to ta tabbata. To a cikin sama akwai mala'iku, a cikin sama akwai al'arshin Allah, dan ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, akwai al'arshin Allah a sama. Sannan kuma akwai kursiyu ta Allah Maɗaukakin sarki, saboda ya faɗa ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Sannan kuma akwai Sidratul Muntaha, wato makuran matukan magaryan kurewa, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya aka gama bashi salloli guda biyar gaba ɗaya. Dan lokacin da aka zo duk wata shari'a an rinka saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana ƙasa. Wannan azumin da muke yi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina aka saukar da aya aka ce ayi azumi. Shahr Ramadan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Aya ta sauka ta ce mai azumi, ko muka yi imani gashi muna azumi. Ya Allah ka amsa mana ba dan halin mu ba. Haka nan aikin hajji, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙasa, malaika Jibril ya saukai, Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatin, aka saukar da hajji. Amma da aka zo maganan sallah, Allah ya ce magana ta girmama, ba za a yi ta a ƙasa ba, ina gayyatan shi mitin, malaika Jibril zo ka zo da shi sama. Sai Allah ya saukar da Suratul Isra, aka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiyan dare da shi, sannan aka hau sama da shi. Allah ma ba hadisi ba, Allah ya ce da kaina zan ba da labari. Ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Don haka wannan hawa da annabi sallallahu alaihi wasallam sama da aka yi, mala'ika Jibril ya je da shi, da ya zo za a buɗe sama ta farko. Saman nan da kuke gani duk ƙofofi ne a cikinta, duk ƙofofi ne a ciki. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe wani abu, sai kowa ya shiru saboda an ji ƙaran extraordinary, bai zo a yanda aka saba ba, ƙara ne daga sama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ƙofa ce yau Allah ya umarni aka buɗe ta a cikin sama, ba a taɓa buɗe ta ba kafin yau, kuma ba za a ƙara buɗe ta ba bayan yau. Allah ya umarni an buɗe ta ne saboda a saukar mun da Suratul Fatiha ta wannan kofan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ita ce sab'ul mathani. An buɗe kofan ne saboda Suratul Fatiha. To kaga wannan kofan akwai su a sama da yawa. Da aka je da annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'iku suka tambaya wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Wa man ma'ak? Kai kan mun sa Allah ya ce a rinka buɗe maka dan kana zuwa kana safaran kai wahayi kana dawowa. Wa man ma'ak? Amma na tare da kai shi ba mu san shi ba, waye shi? Ba batun buɗewa sai mun san wane ne. Sai ya ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka ce qad unzila ilai, yanzu har an saukar lokacin shi yayi, kiyama ta kusa kenan. Sai ce an aika mishi. Suka ce subhanallah, sai su buɗe ƙofa kawai. Sun san cewa alkiyama ta kawo jiki. Yanzu kuma an ƙara cin wasu shekara 1400. Don haka ni da kai mai ta guzurin aiki, don ba mu san ran da ka menene kaba zai tsinke mai kaya ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau da suka je sama, akwai inda suna isa sai mala'ika Jibril ya tsaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi mu je mana. Sai ya ce ina, ni kaina ban da darajar wuce nan wurin, amma ga wani wuri can ka je ka tsaya a wurin nan, Allah ya ce ka tsaya zai magana da kai. Shine Sidratul Muntaha. Allah ya ce inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'awa. Sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je tsaya anan, aka bashi salloli guda 50. Da ya amso guda 50 yana dawowa, Annabi Musa ya haɗu da shi. Ya ce me aka baka? Dan na san dole sai an bada wani abun da zaka zo ka ce mutane su yi ko su bari, saboda da yi ko bari ake gane mai da'a a bashi aljanna, wanda ya ƙi kuma a san gidan da za a kai shi. Allah karka kai mu ɗayan gidan, mu dai ka sa mu aljanna kai mana rahama. Ya ce an bani salloli ne guda 50 tsakanin dare da yini. Annabi Musa ya ce koma ka je ka roki Ubangiji ya rage maka adadin sallolin nan, domin ni na san halin mutane, na zauna da mutanen da Fir'auna ke yanka su yake kashe su, sanadiya na aka tsiratar da su, amma a ƙarshe sai da suka koma suna bauta ma shanu suka ƙi yadda da ni. Ya kake ɗaga mun agogo? Minti 10 fa ya rage mu, ka ce 5. Allah shirye ka ɗan Gombe. Ko ma dai nawa ne, Allah da zan bar muku lokacin ku. Jama'a muna tare ko? Kun ga kun watsar mun da caji. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani salloli ne guda 50. Ya ce koma ka je ka roki Allah ya rage maka, al'ummanka wallahi ba za su iya ba. Ya ce saboda na san halin mutane ba za su iya ba. Sallah 50, to yanzu 5 ɗin ma ya aka kare da mu. Da ya koma sai aka rage suka dawo 45. Da ya dawo Annabi Musa, kafin ya wuce Annabi Musa ya ce me aka baka? Ya ce an rage 5, ina murna. Ya ce wallahi ka sake koma ka roki Ubangijin ka ya rage maka, a rage ma al'ummanka, ba kai nake ji ba, kai kam ka tsira, amma al'ummanka ba za su jure ba, dan ni na zauna da mutane na ga halin mutane. Da ya koma ya roƙa, haka aka rinka rage 5 5 5 sai da ta dawo 5 ɗin nan. A wannan 5 ɗin ma Annabi Musa ya ce koma inda hali a rage maka. Ya ce gaskiya ina jin kunyan Allah. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin kunyan Allah. To sai Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ji wani abu mai daɗi. Sai ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ta roƙo an ta rage 5, an ta rage 5, sai da suka zama 5. Ya ce to je ka ce ma al'ummanka su yi guda 5, amma zan ba su ladan 50 ɗin farko da na fara ragewa. Wallahi tallahi wannan hadisi ne ingantacce, hadisi ne ya tabbata. Wai ina gaya muku wannan ne ko rage raɗaɗin rayuwa. Idan gari babu dala ba man fetur, kusa imani a zuciyanku, ka shaƙi imani ka zauna lafiya. Idan Allah ya kawo naira sai ka hau naira kai ibada, amma a ce ba naira ba imani, an yi dukan garwa. Ina fata muna tare. To saboda haka nan wannan shine abu na farko. Allah ya ce inna fi khalqis samawati. Wannan ayan fa ba za mu yi mata coge ba, dole sai mun ji me ke cikinta, sai mun duba madubin dubarudu, mun hango ina imani yake mai riko da shi, saboda aljanna muke so mu je jama'a. Shedan ya mana barna da yawa. Muna fa babanmu Annabi Adamu na aljanna yana hutawa, wannan dan gidan taki zaman ya zo ya ziga, ya ta ziga, wallahi sai da Annabi Adamu ci dan itaciya, gashi ne yanzu sai mun yi noma har mun je mun nema ma babu a gari. Wallahi da ko noma ba za mu yi ba, hani'an mari'a haka za mu ci mu koshi. To mu ma so muke sai mun buga masa 1-0 in Allah yadda. Ai shedan Allah da ran alkiyama yana zaune zai gama akan gado muna hutawa, alal ara'iki yanzurun, haka Allah ya ce alal ara'ik. Ka bi Allah kakka saba mishi, za a ganka ran alkiyama akan gadon mulki. Ara'ik jam'i ne na arika. Arika shine gadon da ake sa amarya a kansa, royal bed, ba irin wannan irin na irin naka ba, gado na alfarma. Sarir shine gadon hutawa, amma arika gado ne wanda ba gado ne kadai ba, akwai amarya tsaleliya akan gadon, saboda katifa ta fi taushi idan akwai mai maka tausa. Amma kana fama da kwanan shago, Ta da kai da galan, kana rufa da buhun algarara, kana rikici da yara a layi mai kosai, an samu matsala mutumina. Allah ji kan hajiya, amin. Saboda haka a yi imani, a yi aiki na ƙwarai ya jama'a. Allah ya ce 'yan aljanna a duniya wanda ba sa son gaskiya, in sun gansu suna musu dariya, suna musu izgili. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Duk sai ta tayi. Allah ce ran alkiyama kana zaune a gado zaka ga wanda ke zagin ka bai ba Allah ba, an kasa an tasa ƙeyar shi za shi wuta. A ƙarshen suran sai Allah ya ce to ga tambaya ta, hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun? Kafirai da suka rinka zagin Allah suna kin bin shi, yau ga su a wuta, su ma sun ga sakamakon zagin Allah ko ba su gani ba? Amsa ita ce sun gani. To wannan ayan te magana game da sama. Yanzu dai a sama mun sa akwai arzikin mu a ciki. Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. A sama mun sa akwai wanda shi muka fi so a duniya da lahira gaba ɗaya, shine Allah. Dan ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa. Mu ko muna son Allah, muna kaunan Allah, kuma muna fatan zai mana rahama. Sannan a cikin sama akwai mala'iku, cikinsu akwai mala'ika Jibril, wanda Allah ya ce duk wanda bai son shi ma kafiri ne. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ika wa Jibril, a ƙarshe ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk waɗannan suna nan a cikin sama. To yanzu mun ji maganar sama, idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu ji ita kuma ƙasa me labarinta, abin da ke tsakanin sama da ƙasan, warrihu shi ma me ke tsakani. Sannan iska ma da Allah ke magana da girgije da yake magana, duk ya nau'ukansu suke. Wannan ko shakka babu za su ƙara ma mutum imani, za su sa mutum ya ƙara yarda da Allah. Za mu takaita a nan, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya fe mana. Insha Allah ta'ala gobe sai mu maimaita ayan, sai mu tashi daga gabar. Wato bai kamata muna yin gudu-gudu ba ne. Ni na fi fahimtar karatun da za a fahimci me ake cewa fiye da karatun da za a ce mun yi izifi kaza. Duk da ba ina kushe masu yin sauri din ba ne, kowa dai akwai yanayin usulubin shi ne na karantarwa. Wani shi usulubinsa sauri yake kuma ya yi daidai, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wani kuma yana bi sannu a hankali ne, kila saboda irin yanayinsa kenan. Ni kuma ina daga cikin waɗannan kashi na biyu da na faɗa. Na haka ban damu dan mun gama Ramadana ba mu ayoyi da yawa ba, musamman sanin cewa akwai malamanmu wanda sun riga sun yi tafsirin Qur'ani gaba ɗayansa. Duk abin da kake nema ciki da bai, gaba da baya, sun riga sun gama aikin. Mu dai kawai rakiya muke yi. Daga cikinsu akwai babban malami na da ya karantar da ni ne karatu a gabansa, shine Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ji kansa da rahama. Saboda haka tun da Malam Ja'far ya yi tafsiri, to mu muna yin tamsiri ne. Kun fahimci magana? Muna rakawa ne don kar a bar jama'a haka nan. In dan baicin haka da sai mu ce duk mu zo a kunna kaset ɗin Malam Ja'far mu ta saurara abin da ya faɗa, mu ta taji alaba mu lada. To amma kila saboda bayan mutuwarsa wasu abubuwa sun canza, wasu abin da da babu shi yanzu sun zo. Ya tafi babu TikTok, ya tafi babu WhatsApp, ya tafi babu Facebook, yanzu muna ta rikici da 'yan social media. Saboda haka sai mu kuma mu zo mu faɗi abin da Allah ya kaddara mana matsayin mu na ƙananan ɗalibai, ba dan matsayin mu ya kai na yanda jama'a suke ɗauka ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi tarayya a lada. Za mu sake faɗan account ɗinmu na marayu saboda a riƙe a maimaita, ko muna fatan jama'a su bayar da gudunmuwa. Namban account na farko shine 0026264944, sunan banki kuma Stanbic IBTC, sannan sunan account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. Wannan shine sunan foundation ɗinmu na marayu. Muna fata ya zamto kuma jama'a za su ba da gudunmuwa. Sai na biyu shine 202034569838. Zan maimaita, 2034569838. Wannan shi kuma First Bank ne, shi ma suna account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. Sai Allah ya kai mu zuwa gobe insha Allah, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin ya.